Suna bugun shi ana karewa, suna bugun su ana karewa, har na samu na yi ƙoƙari na ɗauke shi na tura shi cikin ofis ɗina, na ja na kulle.
Sai mutane suka ji alamun me ya faru, sai na ce ya zo ya ɗauki sister na ne, yarinyar na ya ɗauke ta zai tafi da ita, kuma ba a san shi ba.
Magana.
Za ku ga ga wata 'yar ƙaramar yarinya nan mai suna Rukayya Salihu, 'yar shekara 5 ce. Wannan al'amari yau ya faru ne a Rafin Guza, yayin da akwai wani bawan Allah wanda za ku gani nan, gani nan tare da shi, inda shi ya ɗauki wannan yarinya a wata unguwa wadda ake kira New NDC, wadda take a wannan area. Ya ɗauke ta ya tafi da ita, tunda ya ɗan yi tafiya da ita irin haka mai nisa, wadda ta kai ga har ya je can unguwar Hayin Na Iya, wata unguwa wadda ake ce ma Layin Jan Ƙasa. A nan ne 'yan uwan wasu daga ciki suka gan shi tare da wannan yarinya, suka aka yi alerting ɗin ita mahaifiyarta cewa ɗiyarki fa an ga wani da ita. So bayan an faɗi shi kuma Allah ya sanya jama'a suka bazu, har Allah ya sanya ɗaya daga cikin ɗan uwanta ya ga shi wannan da ita, ya tare shi, aka fara tambayoyi, aka fara maganganu. Kafin ka ce mai mutane sun yi ca a kan shi. Bayan an yi ca a kan shi, aka rungume shi sai zuwa wajen mai anguwa, aka kira mai anguwa na wannan yanki. Bayan kiran mai anguwa, mai anguwa Allah ya sanya ya je wannan wuri kuma ya ceto shi, ya riƙe shi, ya taho da shi. Amma duk da haka jama'a su fara dukan shi da sauransu, ganin yadda aka gan shi tare da yarinyar. Wannan Allah ya sanya aka sanar da jami'anmu cikin gaggawa. Allah ya sanya jami'anmu na nan Rafin Guza, shi DPO ya tura mutanen shi suka je wannan wuri, aka je tare da shi, aka ceto wannan yarinya kuma aka garzo da ita zuwa a babban hedikwatar mu nan da take jihar Kaduna tare da shi wannan mai laifin. So bayan an zo baki ɗaya, don saboda mutane sun fara dukan shi, abin da ya sa ma ba za mu nuna fuskar shi ba saboda yanayin tsaro da sauransu, za ku ga cewa a fuskar shi ya ji rauni da yawa tunda jama'a sun bibbige shi. To amma abin da yake faruwa, bayan mun zo da shi nan, iyayen shi sun zo, wanda za mu ba ku dama ku ɗan yi fira da su su ma kaɗan. Sun zo mana da wasu takardu na shi na cewa yana da ɗan matsala na ƙwaƙwalwa, tunda akwai takardu wanda ya nuna cewa suna ansan magunguna wanda suke domin yana ansan magunguna wanda ya danganci ƙwaƙwalwa. To duk da mu a yanzu haka muna babi ne na bincike, ba mu tabbatar da haka ba, muna kan bincike. Amma abin da muke so ga al'umma, tun da hankali ya tashi, mutane su kwantar da hankalinsu. Za mu yi bincike, bincike na ƙwaƙwaf. Za mu yi bincike domin mu tabbatar da cewa menene ya faru. Amma abin duba abu biyu a nan shine, idan har bai da lafiya, ya zama wajibi iyaye waɗanda ‘ya'ya ko wasu waɗanda suke da matsala na taɓin hankali ko wani abin ga su sa ido su da kansu. Yanzu yau kamar yadda ya ɗauki wannan yarinya yana cewa zai kai ta wajen wata mata da ta mutu za ta dawo, according to him, cikin daga cikin ɗan labarin da yake ba mu. To amma yau inda ɗaukar ta ya je kai ta wani rami ya daddatsa ta kuma fa, idan rashin hankalin shi ya gaya mishi cewa ya je ya jefa ta rijiya fa, idan rashin hankalin shi ya gaya mishi cewa ya je ya yi wani abu nata fa. So wani abu ne wanda yake da lafiya, iyaye suna da wannan da za su yi playing sosai. Haka zalika tun daga ɓangaren shi da kuma ɓangaren su iyayen yaran. Kullum muna cewa iyaye su kula da 'ya'yansu, iyaye su kula da 'ya'yansu. In a duba wannan yarinya ba ta wuce shekara 5 ba. Idan ka ɗauki yarinya 'yar shekara 5 a ce za ta fita har ta minti 30, minti 7, minti 20, iyayenta ko wani nata bai tare da ita, kaga akwai sakaci sosai. Haka zalika shi kuma ɓangaren shi, in har bai lafiya, iyayen shi ko 'yan uwan shi ba za su caging ɗin shi ba, su tabbatar da cewa suna kula da shi kada ya je ya aikata wani mummunan laifi. Sai shi ya je wani abu ya aikata wani abu, ina tabbatar maka a dole hukuma za ta kama su da sakaci da ganganci. A nan muke ƙara kira ga al'umma da su yi haƙuri, kuma mun ji daɗi Yadda mutane suka ba mu haɗin kai, mutanen wannan yanki, musamman shi mai anguwa na wannan yanki, wato Malam Hassan Yakubu, wanda shine mai anguwa na wannan ɓangare, kuma ya ba mu haɗin kai sosai tare da shi DPO inda aka samu shi. To amma har cikin waɗanda suka fara dukan shi da sauransu, wanda suna ƙoƙarin su ƙwace shi a hannun mai anguwa, su ma Allah ya ba mu nasara mun kama wasu daga cikin sakamakon wasu na ta bidiyo ana ta yi ana yaɗa. To hatta waɗanda suka fara dukan su, a yanzu haka magana da nake maka, mutanen mu na nan ana ƙoƙarin kame so. Mutane su har gobe sai mun kira ga jama'a cewa su guji ɗaukar doka a hannunsu. Ɗaukar doka a hannu yana da illa sosan gaske. Yau a ce an zo an yi kashe shi ko an yi wannan abu, sai a ce daga baya a zo a ce ai gashi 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 gashi. So kaga wani abu ne wanda yake da sarƙaƙiya. So da haka mutane su guji ɗaukar doka a hannunsu. Kuma mu ko ba za mu daina kama jama'a ba. Duk wanda ya ɗauki doka a hannun shi ko wani abun ga, za mu bi shi duk inda yake kuma za mu kama shi. Kuma haka zalika wanda suka dukan nan suka yi ta ƙoƙarin su ƙwace shi a hannun mai anguwa da sauransu da hannun jami'an mu, har sun da jami'an mu suka zo, su ma ba za mu ba su ba. Wasu na nan da a cikin mu ko muna da muna bin bidiyon, muna bin diddiki. In Allah ya yarda duka za mu kamo su kuma za mu gurfanar da su a gaban kotu.
Sunana mai unguwa Hassan Ayuba, wanda yake Sabon Garin Malalin Gabar, Jar Ƙasa. So yanda abin ya faru, ni dai ina zaune a nan ofis ɗina, sai na ga mutane da yarinya a hannu da shi wannan sun taho da su gaba ɗaya. Suka zo suka zauna gaba, suka ce to wannan bawan Allah fa ya saci wannan yarinya. Sai ce musu, a wannan ya saci wannan yarinya, to ai mahaukaci ne, ina da taɓin hankali. Suka ce a'a, ai gashi ya saci. Ce to ku bari in kira 'yan sanda domin bincike zai nuna. To mutane suka gaza haƙuri har suka kai ga bugun shi, suna bugun shi, ana karewa, suna bugun su ana karewa, har na samu na yi ƙoƙari na ɗauke shi na tura shi cikin ofis ɗina, na ja na kulle. Wasu suna cewa a sa ofis ɗin wuta, wasu suna cewa a'a a bari, sa ofis ɗin wuta, suna cewa a bari. To har dai Allah ya taimaka 'yan sanda suka zo, na yi handling ɗinsu, na miƙa musu shi, suka tafi da shi. Shikenan na samu sassaucin sauran al'umma.
Sunana Khamis Ahmad Abubakar daga Rafin Guza. Ina Malali, sai sista na ta kiran, maman yarinyan kenan, ita sista na ne. Ta kira ni ta ce to fa ga wani mutumi ya zo ya ɗauki Ruƙayya, ‘yarta kenan. Ya zo ya ɗauke ta kuma ba a san waye ba ne. Sai na ce to gani nan zuwa, bari in zo Rafin Guzan. Sai na zo titi na tari napep, na hau daga Malali kenan zuwa Rafin Guza. To na zo na kai, na yi tafiya kai rabi. Na zo daidai mangwaron Agwai, Jar Ƙasa, gun maƙabarta. Sai Allah ya sa na ga bawan Allah nan da yarinyan a rungume suna tafiya. Shine na tsaya, na tsida mai napep ya tsaya, na ce malam, ina za ka kai yarinya? Wai ya ce ya santa ne. Na ce ka santa a ina, ina za ka kai ta? Na anshi da ke gefen titi ne. Na anshi yarinyan na ajiye ta a gefe, shi na riƙe shi. Ina dai mai magana, sai mutane suka ji alamun me ya faru. Sai na ce ya zo ya ɗauki sista na ne. Yarinyan nan ya ɗauke ta zai tafi da ita kuma ba a san shi ba. Shine jama'a suka zo. To da ke muna kusa da gidan mai unguwa na gurin, na yankin gurin, sai jama'a suka zo aka ɗauke shi aka kai shi gidan mai unguwa. Muna zaune gidan mai unguwa, mai unguwa ya kira folis, ya kira folisawa, sannan suka zo da ke da jama'a da dandazon jama'a. Aka kira polisa, polisa suka zo aka ɗauke shi, sai muka zo police station.